A yanzu da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya wakilta mataimakinsa Kashin Shettima zuwa ƙasar London domin dawowa da gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Dukkan wanda mutuwa ba su zama masa darasi ba, to ba wani abu da zai taɓa zama masa darasi a duniya. Musamman ku shugabannin Arewa, wannan ya ishe ku wa'azi game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya bar duniya, amma waɗanda sun kafin jimamin rasuwarsa sun kasance 'yan arewacin Najeriya. Duk da cewa mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari su suka fi shan wahala. A wajen zaɓensa su suka fi shan wahala domin ganin cewa ya tabbata a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. To me zai sanya ka san da haka idan ka samu shugabanci, amma kuma ka je kana kyautata wa 'yan kudu wanda ka san cewa maƙiyanka ne, amma kuma ka bar mutanen da sun ka wahala a kai, ka je kana taimakon mutanen da ka san cewa maƙiyanka ne? Dan ka je ka duba comments ɗin su, babu wanda ke tofin alasa albarka. Bayan da cewa a lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari su suka fi shan lagwada. Babu wata fa'ida ka kyautata wa maƙiyanka, sai dai kai masa adalci, ita ce kawai mafita. Wallahi dukkan shugaban da kasance yana wakilta 'yan arewa ne, amma kuma ya kasance baya kyautata wa 'yan arewacin Najeriya, kansa ya cuta, ba kowa ya cuta ba, domin idan ma ya bar duniya 'yan arewa ne za su nuna baƙin cikin su game da rasuwarsa. Wasu kaɗai ne za su iya yin Allah Ubangiji ya gafarta maka, babu wani. Duk me za sa lokacin da ka samu mulki ka rasa wanda za ka zalunta, ka rasa wanda za ka kin kyautata wa, sai wanda ka san cewa shine masoyinka, ka je kana kyautata wa maƙiyanka.